على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayenmu mata na wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, barkamu da asubahi a wannan masallaci kuma wannan majalisi na Al'ansar. A yau insha Allahu 4 ga watan Ramadana, muna darasi na biyu a cikin karatunmu da muke gabatarwa akan amfani da fa'idoji na yin aure da kuma kulawa da auratayya a musulunci. Jiya mun tattauna akan abubuwa masu yawan gaske waɗanda yana da kyau duk mutum musulmi da ya aure ko zai yi aure ya san su saboda muhimmancinsu, kuma dan ta dalilinsu ne Allah ya shar'anta yin aure. Daga cikin amfaninsu, abin da jiya ban iya faɗa ba lokaci, shine akwai wato ciyarwa, muhimmancin ciyarwa. Duk wanda ya aure za ku ga akwai nauyin ciyarwa a kansa, wanda wannan ciyarwa wasu suna gudunta, wasu suna tsoronta, wasu suna tauye ta, wasu ba sa yin ta yadda ya kamata. To amma ciyarwa riba ne ga ma'auraci. Mutum ya auri matarsa ta haifan masa 'ya'ya, duk abin da zai ciyar da su ba aikin banza yi ba, akwai lada. Da haka masu gidaje, ku daina yi wa iyalin ku rowa na abin da za ku ciyar da su, ku daina musu rowa, saboda duk abin da mutum ya shuka zai girbe, duk abin da ka bayar za ka same shi. A riwayar Imamu Muslim, manzo Allah ya kwadaitar dangane da ciyarwa, ya ce: "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah", dinari da ka ciyar saboda Allah, ko kuɗi da ka ciyar saboda Allah don yaƙi, don jihadi, wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, da dinari da ka ciyar wajen ‘yanta baiwa, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, da dinarin da kai sadaka wa miskini, ka ba da sadaka wa mabukaci, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da dinari da ka ciyar da shi ga iyalanka. Afdaluha, wanda yafi kowanne falala a ciki waɗannan sadaka, da wanda ka ba da don jihadi, da wanda ka ba da ka yanta baiwa, da wanda ka ba da wa miskini talaka mabukaci, da wanda ka ba wa iyalinka. Manzon Allah ya ce dukiyar da ka ba wa iyalinka shine ya fi lada. Haka hadisin ya zo a riwayar Muslim, hadisi na 995, hadisin Abi Huraira. Kun ga ashe sadaka ma sadaka ne, amma sadaka wa iyali, sadaka wa gidanka, ba sadakar da ta kai ta lada. Yanzu ga wani mutum yana kashe miliyoyi a waje, ya bayar a can, ya bayar a can, ya bayar a can, amma baya iya ɗauka ya ba wa iyalinsa, saboda ba wayewa, ba a karanta addini ba, Da an karanta addini ko an saurari wa'azi, to da mutum bai yi sakaci da ciyar da iyalinsa da taimaka musu ba. Kuma wannan yana nuna mana ashe har sadakar da ake bawa miskinai, har sadakar da ake bawa mabukata, har sadakan da ake bawa a masallaci, sadakan da aka ɗauka aka ciyar da iyali, aka bawa iyali suka ci abinci, shine ya fi lada a wajen Allah. Haka annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ki je ki gaya mijinki kuma shi ma ya sani. To amma ni yanzu ban sani ba, ku mata inda za a tambaye ku, wai me yasa maza, wasu daga cikin mazan suke kyashin su yalwata wa matansu ko su kawo musu ko su ba su a gida? Me yasa ba sa son ba wa iyalinsu a gida? Na'am, a tunaninku me yasa? To wata ta ba da ansa a 'yar ƙungiyar goyon bayan maza, ta ce wai matan ne ba sa kyautata wa maza. Yanzu kun goyi bayanta? Wannan fa ina jin wakiliyar maza ce aka dasa mana ita a gurin nan. To amma tana da to dalili na gaba sai me? Me yasa kuke ganin wasu mazan suke rowa ba sa ba wa iyalansu a gida? Rashin ilimi, na yadda da wannan. Jahilci ko? To sai me kuma? Rashin zuciyar kyautatawan, ma'ana zuciyar mijin daman ba mai kyautatawa ba ne. Sai me? Rashin me? A ban ji ba. Rashin tausayi. To ga wata ta yi bayani mijinta ba da tausayi. Oke, ba haka ke nufi ba? Ma'ana mazan da ba sa taimakawa dai wasu ba su da tausayi, ba su da jin ƙai. Gaskiya ne, na yadda akwai mazajen da suna da ƙarancin tausayi da jin ƙai akan iyalansu. Sai kuma wani dalilin? Ba ku ce mun rowa ba. Rowa, eh, rowa, rowa. To ala ayi hal, kuma ɗin mata ku rinka kyautatawa mazanku, duk da cewa abinda za ka ba wa iyalanka baya da alaƙa da sai in ta kyautata maka ka kyautata mata, baya da wannan alaƙar. Abinda za ka ba wa iyalanka ba sai in ta kyautata ma ne da kyautata mata ba, tunda hakkinta ne a kanka, dolenka ne ka yi. Ku kuma ku rinka kyautatawa, tun daga wakiliyarsu ta zo ta yi bayani cewa ba kwa kyautatawa ne. Gaskiya ne, na yadda akwai wasu matan da ba su da kirki, duk abin da za ka yi musu na alheri godiya ma ba sa yi. Wani yana ba da labari ya ce shi ba abin da yake ɓata masa rai da damuwa, duk abin da zai ɗauko ya ba wa matarsa ba za ta buɗe baki ta ce na gode, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara arziki bai ce ba za ta taɓa yi ba. Kina yi wa mijinki ƙyashin addu'a, kina yi wa mijinki baƙin cikin addu'a. Da uba da miji duk ɗaya daga cikinsu idan ya maka abin insani to ka buɗe baki ka yi addu'a. Shi ɗan adam Allah da ya yi shi malama, da daɗi idan mutum ya kyautata maka kai masa addu'a, saboda Allah yana karɓan irin wannan addu'ar da ta zo daga zuciya, saboda an yi ta don Allah, ka ji daɗi ya faranta maka ne ka masa addu'a. Manzo Allah ya ce man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abu na kyautatawa to ku yi mai sakayya. In lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, idan ba ku samu abin da za ku yi masa sakayya da shi ba, fad'u lahu, ku ta mai addu'a hatta tarau annakum qad kafatumuhu, har sai har kun tabbatar kun ga cewa lalle kun masa sakayya. Haka annabi ya ce. Da haka ashe ba laifi idan mai gidanki, ba laifi idan babanki ya miki abin insani a yi masa addu'a, da wanda za a masa a fili yana gani, da wanda za a yi masa a ɓoye. Wannan abu ne mai kyau, abun farin ciki, kuma abu ne na kyautatawa. Don haka muna fata don Allah iyaye mata ku rinka koya wa yaranku 'yan matan nan masu tasowa Ku rinka koya musu ladabi da biyayya, ku rinka koya musu yaya ake zaman gida idan an yi aure. Ina ta gaya muku kullum a karatu, ina maimaita muku, yanzu fa ba kyawun halittar mace ne yake zaunar da ita a gidan miji ba. Babu, ba maganar kyau ba ne, ba yanga ba ne, ba maganar matsayi 'yar gidan wane ba ne. 'Ya'yan manya nawa ne aka kore su, aka sake su a aure? Idan kina gadaran ko dan kina da kyan halitta ko kina da kaza, za ki je da kyan halittar taki kuma auren ba zai zaunu ba, za ki zama bazawara. Yanzu mai maza suke so? Kyawun hali. Ko akwai kyan halitta, idan kyan halitta ba ta haɗu da kyan hali ba, ya zama shirme. A iya kawo maka baturiya muguwa ka kore ta, a iya kawo maka balarabiya mara addini, mara kyan hali, mai mugun hali, ka ji ta ishe ka, wanda aka maka baka mai kaman gawayi ka zauna da ita, wallahi fi maka alheri akan ka zauna da balarabiyar da take mai mummunan hali. Ballantana ke yar uwa ta baka. Haba, da haka ku gyara halinku, ku gyara ɗabi'unku, ku yi musu ɗabi'a mai kyau da ba su da bakin da za su zage ku, ba su da bakin da za su ci mutuncin ku, su wulaƙanta ku. Ina fatan iyayena mata su fahimci wannan. Kenan wannan yana nuna mana cikin falala da amfanin aure, wato a shine mutum ya zama yana ciyarwa. Ku ba wa iyalinku, ku taimaka musu. Karatu na gaba a yau wanda za mu ɗora a kai sabo shine tsibul ishirati, wato kyautata zamantakewa da rayuwa tsakanin miji da mata, shine tsibu al-ishra. Ku lura da wani abu guda, rayuwar aure ba ta yiwuwa sai in an samu kyakkyawan, wato ba a jin daɗin rayuwar aure sai in an samu wasu abubuwa da shari'ar musulunci ta shimfiɗa mana. Ku yadda da wannan ku huta. Idan ba ku yadda da wannan bai, za ku yi ta yawo ne, da ƙarshe dai duk yawon ka dole ka dawo gida. Wacce take son ta yi rayuwa mai daɗi, hankalinta ya kwanta, wanda yake so ya yi rayuwar aure da shi da matarsa rayuwa mai daɗi, hankalinsa ya kwanta, dole sai ya kula da waɗannan abubuwa, musamman ga mace wanda ku ne a gabana yanzu. Na farko dai addini, wannan shine asali. Ba yanda za a yi mai magana aure ba mu kaɗaitar da ku ku lura da addini tsakanin ma'aurata ba. Idan kika kuskura kika auri namijin da bayi da addini, za ki ga baƙin ciki. In kika auri mijin da bayi da addini, za ki ga ɓacin rai. In kika auri namijin da yake bai damu da addinin musulunci ba, baya da ibada, za ki ga tashin hankali. Za ki auri 'ya'ya su ma ɗin irinsa marasa addini, kuma ba zai ji tsoron kowa ba, zai kyakketa ki, zai wulaƙanta ki, zai tozarta ki, zai ci mutuncinki, zai miki duk abin da ya ga dama na wulaƙanci, saboda kin kuskura kin je kin auri mara addini. Haka kai ma namiji, duk namijin da ya je wata budurwa ko bazawara, ya bi haskenta, ya bi kyanta, ya bi halittarta, amma bata damu da addini ba, ba sallah akan kari, ba kamewa, hijabi ma fada take da shi, ba mutunta iyaye ballantana dangi, ba mutunta, tana alaƙa ne da kai akan me ka bata kawai, zaka ga wulaƙanci. Duk namijin da ya je ya auro mace wanda bata damu da addini ba, bata da tarbiyyar addinin musulunci, wallahi yayi zaɓen tumun dare ne. Kuma ke hajiya da ke nake da yarki budurwan nan da take gabanki, da kika yi sakaci kika yi wasa baki sa tana kula da addini ba. Ga 'yan mata ga su iya gani, amma ba su samu da addini ba, ba zuwa islamiyya, babu karatu, babu zikiri. Yanzu ko ɗan tafsirin nan da ake zuwa da azumi, ai akwai ƙawayenki da yawa wallahi ba za su zo ba. Tafsiri za ki sai kin dawo. Akwai su ko babu?
Yanzu dan Allah ke ƙawarki ma ba haka take ba? To na sani ai. Da yawansu suna nan, su gani suke yi ɓata lokaci ne. Amma za ki ganta a tasha a tsakanin maza. Yadda kika jaka haka take, ta ɗauko kayan sayarwa tana ta wahala. Ko an zo an fito da ita zance, ba ki zo kika saurari tafsiri da karatu ba. Amma saurayi zai zo ƙofar gidanku ya yi awa 2 yana tsaye da ke, tun kina canja ƙafa kin gaji da tsayawa, har sai kin ce kai bari nemi dutse da yin ɗan zauna. Amma nan kuma ga wurin karatu, alhamdulillah, ga shimfiɗa, ga marin famun muku, ko ku ce kun gode Allah saka da alkhairi, ba ku faɗa ba. Na cire ta na zo zan tashi gaba ɗaya. Kaga mutanen nan sun ga rumfa sun sake, ga iska ga komai, a ce an gode Allah saka da alheri, ko magana ina kallon kuna kallo na. Ni ina ta tausayin ku akan ina nace ɗaliban nan na rana rana ta yi yawa. An kori kadangaru, an kori komai, amma shiru mutanen nan. Nace daman ku matan kumo haka kuke, ba godiya an ga abin alheri. To Allah ya saka da alkhairi. Ku yi mana addu'a Allah ya ba mu kuɗi mu faɗaɗa masallacin nan, mu yi shi fankacece. Wata shekara a cikin masallaci ma a ce za a yi karatun nan. Ku sakata, ku wala, ku shakata a ciki. Eh, ki miƙe ƙafanki akan kafet insha Allah ta'ala. Ku yi addu'a Allah ya kawo kuɗi. Ko ba haka ba? Kun san komai sai da kuɗi ba. To Allah ya sa mana albarka. Allah ya taimaka mana. Dan haka dan Allah idan za ku yi aure, ku kula da hadisin da manzo Allah ce alayka bi zati dini taribat yadaka. Duk wanda zai auri mace to ya kula da mai addini dan hannunsa ya samu albarka, ya samu alheri. Hadisin Imam Muslim, riwayar Imam Jabir. Idan mace ba ta da addini, afsada addina zawjiha. Malamai suka ce in dai mace kaware ta ba ta da addini, to tana ɓata addinin mijinta ne. Kamar yaya? Hajiya, in kika bari ɗanki ya auri yarinya 'yar duniya mara addini, sai ta lalata shi. Mace tasiri ne da ita akan namiji ba na wasa ba. Tana da tasiri sosai wallahi. Da haka lalata addinin mijinta take in dai ba ta da addini. Ɗan sallan da kake zuwa, ɗan ibadan da kake, ɗan sadakan da kake, ɗan alherin da kake, in ka kuskura ka je ka ɗebo tumun dare, ka ɗebo yarinya mara addini, wallahi sai ta lalata ka. Haka malamai suka faɗa, idan lam yakul laha dinun afsada ad-din zawjiha, sai ta lalata addinin mijinta. Sannan kuma wato za ta munanta masa, za ta yi ta ɓata masa rai, zai ga baƙin ciki kamar yadda na gaya muku. Idan kuma wato ta ɗauki kishi kuma bala'i kan bala'i kenan. Idan kishi ya ginu akan mace mara addini, to tana iya bunkawa gida wuta. Mace mara addini in ka aure ta, wallahi tana iya kashe kishiya. Mace mara addini in ka aure ta, kai ma za ta kashe ka. Wai yanzu a Najeriya za a iya irga adadin matan da suka kashe mazansu? Ba za a iya ba, yawansu ya isa, duk ba su da addini ne. Zuwa aka yi aka je aka aure su, ba su damu da addini ba. Wataƙila dan kyansu, ko dan halittarsu, ko dan wani matsayin da suke da shi, ko dan kaza, ko dan kaza. Duk macen da za ta iya ɗaukan makami ta kashe mijinta, ko ta sa bindiga ta harbi mijinta, ko ta shaƙe mijinta da wayar kebur, ko ta bunka masa wuta a ɗaki ta ƙone shi, wannan mata ba ta da albarka, ba ta da alheri, kar a aure ta, kar a yi kusa da ita. To amma maza, kin san matsalar namiji? Shi yawanci abin da yake damunsa bai fiye kula da addini ba. Yanzu mutum zai zo yana magana da Allah aka kalla a cikin ɗalibanka, ɗaliban nan naku masu zuwa makaranta, da Allah ko za a sama mun wata mai tsoron Allah, mai ibada, ni mai tarbiyya ce na damu da ita. Kun ji abin da ya faɗa ko? Kana haɗa shi da wata sai ce malam ko akwai wata, wannan fa bata yi ba. A'a, yaya bata yi ba? Kala ce ta dame shi. Za ka ba shi wanda ka yarda da ita, ga tsoron Allah, ga ibada, Ga karatun Ƙur'ani, ga hadda Ƙur'ani, ga mutunci, ga iyayen arziki, ga kima. Idan ka bashi sai ce wannan bata masa ba. To kun ga maganar farkon nan da ya faɗa ba shine a gabansa ba. Me ya dame shi? Yar birni, yar cakarewa, yar sawa a gaban mota. To ga duk wanda ya je ya auri mace dan wannan hasken kuma wai zama ba ta da addini, wallahi sai ya ga tashi hankali da ɓacin rai. Na'am, ba hanawa aka yi mutum ya auri mace dan halittanta ko kyanta ko sifanta ba, ba a hana ba, amma dai ya zama babban abin da yake gabanka shine addininta da tsoron Allahnta da ibadanta. To da maza sun gane wannan, da sun huta. Za ka ga yarinya mai ibada, ga ilimin, ga tarbiyya, ga kamewa, saboda Allah ya mata wata nau'i na halitta tana nan a zaune ba wanda yake kula ta. Ga wacce kuma iya shakiyanci da shaidanci a gaba take, amma har layi ake a ƙofar gidansu. Me ya kawo su? Ba Allah ne ya kawo su ba, ba dan Allah suka zo ba. Kuma shi namijin da shi ma da ya yi aure ba dan Allah ba, ke ma ki gane illar. Idan ya aure ki saboda wani abu, duk lokacin da abun ya canja to za yi wulaƙanta ki ne. Yanzu ba kina gadara saboda hasken ki ya aure ki ko halittan ki ko kyan ki ko kina da wani abu ba, duk radda abun ya yi ƙasa shikenan. Kowa ya sani mace ana aurenta haihuwan fari ta fara canjawa, haihuwa na biyu ta fara canjawa, haihuwa na uku ta fara canjawa. Iya yawan haihuwanki iya canjawanki. Kuma yanayi da ɓacin rai da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a gida, wallahi yana mai da kyakkyawar mace ta zama mummuna. In kika faɗa hannun miji mara mutunci mara arziki, wallahi sai ya koɗar da ke. Yanda riga take koɗewa in ta shiga rana, wallahi ɗan adam ma yana koɗewa. Haka ne ko ba haka ba ne? To da zarar ya ga kin canja, to shi ma fa sai ya canja miki. Lokacin da yake neman aure kan ba abin da bai zai yi ba, duk abin da ya samu zai tattaro ya kawo miki. Wallahi yana so na. Wata yarinya take ta gaya mu wai ai mata addu'a, ta kama wani saurayi yana bala'in santa, yana mata hidima. Na ce ki dai bi a hankali. Na ce wallahi ki bi a hankali, in dai mazan wannan zamanin ne wallahi ki bi sannu, ki bi sannu. In ba sa'a ba, ƙawarki tana gindayawa ya ga tafi ki haske, zai canja. Ƙwarai kuwa, ba shi yasa kike ganin rashin hankalin wai ƙawa wai saurayinta ya zo mata hira, wai ta ɗebo ƙawayenta wai su zo su raka ta. Ashe ba ki da hankali, an daina yi ai. Ashe a wala hakkilo hanga hanga, ai ba a yi. Tafi ke kadai. Ina ƙawayen ki ce suna nan, na ruwanka da su? Ƙawaye na ƙawayenka ne? Amma wanda ba su da wayo, wai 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 za ta tafi, sai ta ɗebi ƙawayenta biyu uku wai su raka ta. Ayya, ƙawayen cin amanan wannan zamani, wallahi wata sai ta ƙwace miki saurayin. Ko kuma yana zuwa ya ƙyallaro ya ga to ai wancan mata fi ki, sai ki je yana cewa wai wancan kan yaushe za ta yi aure ne? Duk saurayin da kika je yana tambayan ki ƙawar ki yaushe za ta yi aure, to zancen ki ya ƙare, gwamnatin ki ta faɗi, zai canza sheƙa. Ku kiyaye, ku zama masu wayo. Allah ya ganar da mu. Da haka ku zaɓi addini. Idan kun samu miji mai addini akwai daɗi, idan kuma kun samu mata mai addini akwai daɗi. Idan mace ta auro mara addini za ta ga tashin hankali, za ta ga damuwa, za ta ga baƙin ciki. Mata suna ta kukan mijina yana shaye-shaye, malam yaya zan yi da shi? Mata suna ta kukan mijina yana neman mata, malam yaya zan yi da shi? Mata suna kukan mijina wallahi bai damu da sallah ba, nayi nayi ya rinka sallah ya zazzage ni, ya ce kabarinsa daban kabarina daban, malam yaya zan yi da shi? Malam mijina fa ni wallahi ma baya nema na ta hanyar sunna sai dai hanyar da Allah ya haramta, malam ni ya zan yi da shi? Mijina idan na ɗauki ciki baya son ciki sai ya ce sai dai na je na zubar, malam ya zan yi da shi? Ni mijina fa wallahi zagin iyayena yake yi, malam mijina fa baya bari na na yi abin da yake na addini Allah yana so, ya hana ni zuwa makaranta, ya hana ni zuwa islamiyya, malam mijina ya hana ni zumunci da uwata, mijina ya hana ni zumunci da dangina, ya raba ni da gidanmu gaba ɗaya, Malam mijina, malam mijina, kullum abin da mata suke ta kuka kenan, mijina, mijina. Lokacin da zaki aure shi kina ina? Kina ku gaggawa. Yanzu da saurayi ya zo, yana zuwa malam, sai ka da in ya zo sau ɗaya sau biyu ba, ya gajiya, ya gida, alhamdulillah, wai kai kan ba za ka fito ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amarin mata ya lalace. Wannan abun kunya. Yanzu ku dattawa nan, don Allah, a lokacin ku ana wannan abu? Wallahi ba san da wannan ba. Waɗannan tsofaffin wallahi ba san da wannan abun kunyan ba. Amma yanzu budurwa ne fa za ta kwana ɗaya kwana biyu ba, wai ni mamaki ma kake ba, har yanzu ba za ka fito ba? Yanzu daman ke za ki gayyata ya fito? Wace fitowar bayan fitowar da ya zo kuka gaisa? Ma'ana ya turo iyayensa a samu ai maza maza. Kin nuna masa ke kina neman kai ne, kin nuna masa a kasuwa ne kike, kin yi kwantai. A haka ne mana, kar mu yi saɓani da ku akan wannan. Ai shi ya kamata ya tambaya ya ce zai fito. Allah sawa'i. Wai suka ce wai arha butu walata. Eh, butu gwaɗin kanta ɗin butu ɗin walata. Allah ya rufa asiri. Abu na biyu, husnul khuluq, kyakkyawan hali. Kowace mace ta yi ƙoƙari ta zama mai hali mai kyau. Ina miki nasiha, wallahi in halinki ya zama mai kyau, ke ne mai riba a rayuwa, ke ne mai albarka a rayuwa. Idan ku halinki ya zama bai da kyau, za ki faɗa da surukarki, za ki faɗa da surukinki, za ki faɗa da ƙannen miji, za ki faɗa da yayyen miji, za ki faɗa da maƙotanki, za ki faɗa da abokanan miji, kowa za ki faɗa da shi. Yadda kika san mace kariya, yadda kika san kariya ta haifi 'ya'ya, faɗa ne da ita. Kuma wannan idan wani akwai wani dalilin da yake sa a samu zawarawa masu tarin yawa a gari, wallahi rashin halinku ne. Ku yi haƙuri, ni da ku ba ɓoye-ɓoye, in gaya muku gaskiya. Duk macen da halinta bai zama mai kyau ba, ba ta yi kamar matan ƙwarai ba. Annabi ya yi ta yaban mata masu halin ƙwarai. Menene halin ƙwarai? Haƙuri. Haƙuri. Menene halin ƙwarai? Addini da ibada. Menene halin ƙwarai? Rashin kwaɗayi. Menene halin ƙwarai? Rashin sa ido akan gidan ƙawata, kaza ake mata, ni ba a mun kaza. Menene halin ƙwarai? Girmama miji, girmama iyayen miji, girmama 'yan uwan miji da dangin miji, ko da ba sa son ki. Da yawan ku kuna da matsalar da idan kun yi aure kuna samun matsalar dangin miji ba sa son ki. To in sun je ma ba sa son ki, tunda mijinki yana son ki, ke kan ya auro ki, aikin ci nasara. Sai ki canja siyasa. Yaya za ki yi ki sa su so ki? Saboda da yawa dangin miji suna iya sababin kashe miki aure. Da ke nake fa wanda kike da matsalar dangin miji. Wata ta ce wallahi ni ina son mijina, shi ma yana sona, amma matsalar sa gaba ɗaya danginsa ba sa sona. Ba komai. Ki duba me ya dame su, ki buɗe ƙofar kyautatawa, ki ringa kyautata musu. In dai ba shaidanu ba ne, aljanu ba ne ba. Me hali mai kyau? Girmama na gaba da girmama duk abin da miji yake so, ki rinka girmama shi. Da za ku yadda da wannan abin da na gaya muku, iyayena mata, wallahi da kun more wa rayuwar aure. Amma fa ina tabbatar muku ana wahala yau a gidan aure. Wahala ta isa, ciwon ya isa, ƙuncin ya isa. Ka ga mace malam iya ni'ima da wadata da alheri, Kafin a aurar da ita. Amma in kuka haɗu da ita bayan shekara 1, shekara 2, yadda ka san gwaggon biri, wallahi haka za ka ganta. Kun taɓa ganin gwaggon biri a hoto ko? Ai bai da fasalin gani. To wallahi tashin hankali take ciki. Wata kira ni a waya tana ta ajiyar zuciya. Na ce ni kan bari in maza in gama fata wannan, kar ma Allah ya ɗauki ranta muna fata wannan, saboda larurorin yayi yawa. Wallahi tun ina jan aya, ina jan hadisi, ina ba da haƙuri, da ta rinka lissafin mun wani abu sai ina na'am, na'am, na'am. To abin yayi yawa hajiya, ɗunɗuɗe wallahi. Talabka mun matsalolin nan. Da ƙarshe ta mun shi ta ce yanzu ya za a yi? Na ce ki ɗan ban lokaci, ni ma zan ɗan numfasa kaɗan. Allah ya yi muku tashi hankali. Allah ya ba ku rayuwa mai daɗi. Allah ya yalwata muku. Allah ya faranta muku. Allah ya ba ku mazajen ƙwarai. Wanda ta auri mijin gashi gashi nan, Allah ya gyara miki shi. Wanda ku bata faɗa gidan aure ba, Ubangiji Allah kai mata arzikin samun na ƙwarai. Su ma mazan Allah ya ba ku na ba su na ƙwarai. Malamai suka ce sayyi'atul khuluq dararuha aktsaru min naf'iha. Mace mai mummunan hali cutarwanta ya fi amfaninta. Kin ji? In dai mutum ya kuskure ya auri mace mara hali mai kyau, to cutar da za ta yi maka wallahi ya fi arziki, ya fi amfanin da za ka samu a tattare da ita. Husnul khuluq. Abu na uku, ana so a samu kyakkyawan hali, kishiyar mummunan hali kenan. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene mafi yawan abin da yake shigar da ɗan adam aljanna? Ya Rasulallah, wani khasla, wani ɗabi'a, wani hali ne yake yawan shigar da ɗan adam gidan aljanna? Manzon Allah ya ce husnul khuluq, kyakkyawan hali. Duk wanda ta zama mai hali mai kyau, albishirinta in dai ta yi zaman aurenta, in ta mutu aljanna za ta shiga. Amma damuwar ku, ba ku da haƙuri, kuna da yawan raki, kuna mantawa da nassoshi da shari'a ta ce ku yi. Wata ta zo tana ta min magana akan miji, tana ta faɗa yana cutar da ita. Tabbas bayanan da ta ba da yana cutar da ita, yana zaluntar ta, baya ɗaukan nauyinta, baya iya mata kaza, baya iya mata kaza, baya iya mata kaza. Nace kin ga, kin ga, ki saurare ni. Mafi rinjaye da yawa daga cikin maza yau ba sa iya ɗaukan nauyin matansu a gidajensu. A ce wai 100% za ka yi wa mace abin da Allah ya ce ka yi mata, ka ɗauke nauyinta 100%, da yawan maza ba sa iyawa. Da yawan mata haƙuri suke yi. Mijin wannan zamani da za ku zo kuna rikici da shi akan magin miya, magi fa, ku duba dunkulen magi, magi hanni ɗin nan a gidana in magi ya ƙare da wuri ba sai na tada ƙura. Gaskiya ne, rayuwa ce ta sa haka. Abinci ba har yanzu ba mu fi ƙarfin abinci ba a gidajenmu. Wani ya siyo tattasai da tumatir ɗinsa da yawa ya siyo, tana murna, ha mai gida mun gode, Allah ya saka da alheri, wannan tattasai da tumatir yayi kaza kaza kaza. Ya ce markaɗe za a kai shi. Ta ce oke, soya shi zan yi kenan. Ya ce ni dai na ce a markaɗo. Aka je aka markaɗo, ya zo ya ɗauko kujera irin ta matan nan ya zauna a tsakar gida. Ya ce a kawo masa ƙaramin kofi da yara suke shan shayi. Ya ce a kawo masa leda da ake ƙulla ƙanƙara. Ta ce to yau ko me za a yi? Ya ce billahi azimu ƙulle shi zan yi tas, a sa shi a firiji ajiye shi. Ta ce tattasai da tumatir ɗin? Ya ce ki zo ki bayanin adadin abin da zai ishe ki miya da rana da daddare. Ta yi bayani, ta ce gashi. Ya kulle tattasan nan da tumatur gaba ɗaya zuba, ya ce gashi nan adadin kwana kaza, kar a kuskura ya ƙare kafin lokacin nan.
Ba ruwana da bakon da ya zo, ba ruwana da wata makwaciya da ta zo, a'a mun kin yi baki da yawa, kin dafa da yawa, ba ruwana. Namijin wannan zamani ta kai ga ya ƙirga adadin tattasai da tumatur ɗin da ya siyo ya kawo miki. Ina magana iya ɗaukar nauyi? Kowa maleji take a gidanta. In kananzir ne a lissafe yake, idan gas ake sai miki a lissafe yake, idan itace ne ma a lissafe yake, in shinkafa aka ajiye miki buhu ma a lissafe, in kwano 5 ma a lissafe yake, kayan miyanki a lissafe yake, maginki a lissafe yake, duk abin da ki sani a lissafe yake. Kuma wani ma watan zai ƙare, lissafin zai ƙare, sai ya ƙara maka kwana 3 kwana 4, kai ka san dabarar da za ka yi. To ya me maganin wannan? Sana'a. Duk macen da ta samu daman yin sana'a, ku je ku yi sana'a, ku nemi izinin mazajen ku ku yi sana'a. Iyayena mata, don Allah ku daina zama a gidan aure ba sana'a. Kuma in an ba ku kuɗi jari, ku daina cinye jarin dan sharrin ku. Sai ki zo ki langabe, miji ya baki jari, ki cinye jarin, sai ki daɗa dawowa kuma. Ko da yake wata ta ce billahi azimu ba ni kaɗai na cinye ba, tare da kai muka cinye. Yin sana'a maganin baƙin cikin miji. Yin sana'a maganin bani bani da mace za ta yi miji. Yin sana'a maganin wulaƙanci da miji zai wulaƙanta ki akan ₦500 ya daka miki tsawa. Yin sana'a maganin kuttu da damuwan da kaga hijabi mai kyau kana so, kai wata 4 kana bin mijin kai sai maka hijabi bai saya ba. In kina sana'a ya ma san kin saya. Ki je ki tambayi mata masu sana'a yanda suke sakata su wala a gidajensu. Kuma in kina sana'a, ribar ki ki ɓoye ta, ba ma fa a ƙarƙashin gadansa ba, a'a a gadanki, a gadankin ma inda yara suke kwanciya jarirai, inda ba zai je wurin ba, ki ɓoye kuɗinki. In kika kuskure ya gane nawa kike samu, zancen ki ya ƙare. Da ba haka ba ne? Haka ne ai. Ke ma ai baki san nawa yake samu ko kin sani? To shikenan, kowa ya ci nasa. Ki sana'ar ki, wani lokacin ki taimaka wa gida. Allah zai miki albarka a kasuwancinki. Da haka halin da ake ciki na kashe aure, baya min kaza, baya min kaza, da ku ringa kashe auren gwanda ku nemi wata sana'a da za ku yi, ku riƙe aurenku. Amma fa ba ina goyon bayan maza su ƙyale ku ba sa kulawa da ku ba ne, ba goyon baya nake wallahi. Ina neman muku shawara ne ta maganin wulakanci da tozartuwa. Kuma ina ba ku shawara ne na yaya za a magance yawan mace-macen aure. Yanzu akwai matan da wallahi ina gaya muku, da auren ya mutu uban ne yake cewa je ki ba abinci ba ne zan rinka turo miki duk wata. Mijin baya iya ciyarwa, baya iya ciyarwa. Ya aure ki baya iya. Kwanan nan wata ta yi mun fatawa, akar makallawo Allah ya saka da alheri, ni dai wallahi ina da yar damuwa. Nace me damuwar ki? Wallahi wani bawan Allah ne, mutumin kirki ne sosai sosai, wallahi ga iya so yana so na, ni ban ma taba gamuwa da mai so na irinsa ba. Nace yayi kyau, Allah saka da alheri, soyayyar bayan katanga ba. Nace me damuwar? Tace amma fa shi ya ce sadaki ma gaskiya sai dai a yi masa haƙuri, inda halin inda zan nemi ‘yan uwana su taimaka masa a taimaka masa. Maganar kayan aure ya ce babu wannan magana, ya ce wallahi bai da hali, shi ba zai iya kayan aure ba. Kuma yanzu duk wani abu da ake yi kawai a yi masa haƙuri, shi dai abin da yake so ni kawai yake so a ɗauko ni a kawo masa. Amma da yake mace ce tana gama bayan ta ce amma fa malam mutumin kirki ne, iyi tana son kayanta a haka yi. Na ce yana da kyau, yana da kyau, amma sadaki kan duk talaucinsa in shi ne ƙasa saboda talauci wallahi ya nemo kuɗin. Kuma yanzu mutumin da ba zai iya biyan kuɗin sadaki ba shine zai iya riƙe kin yi aure ki? Baki da wayo. Yanzu mutumin da zai aure ki A tamfa ɗaya, biyu, uku da zai baki ki saka ki sa a ranar biki bai da hali. Shine in ya aure ki zai iya ɗaukan nauyin jaririn da kika haifa? Zai iya ɗaukan nauyin ciyar da ke da shayar da ke? Saboda kin zama gwanjo, kina neman kai? Ba kwaɗayin duniya nake koya miki ba, amma dai fa sai kin nutsu. Wani kuma dabara yake yi, zai ce miki bayi da shi, bayi da shi, amma fa a waje yana da shi, yana yanka shaddodi masu tsada, yana hawa mashin mai tsada. Ke ɗin ne ba zai yi miki ba, tunda ya ganki kin daɗe baki auru ba, ko ya ganki a matse kike, auren kike nema iya mutuwa. Don haka sai ya ɗauke wa kansa nauyi, a kawo masa ki kyauta arha, bai yi komai ba. Dole sai kun kula. Yana da kyau a taimaka wa miji idan zai auri mace, yana da kyau a ɗaga masa ƙafa idan bai da hali, ba dole ba sai an yi kayan aure. Yana da kyau in an yarda da imaninsa da addininsa da amanarsa. Amma wasu maciya amana ne, zai aure ki a hakan, wallahi ganin wannan abun ya ga bai wahala ba wajen auren ki, sai ya tozarta ki. Wasu haka suke, amma wasu ba haka suke ba. Don haka idan irin wannan aure ya zo, sai ku zauna ku biya Allahnku, ku ga meye daidai, kuma ku nemi shawara. Mu ne muna gaya musu, duk wanda zai je nemo aure to ya tanadi. Qur'ani ma cewa wanda bai da hali ya kame ya haƙura. Wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan, wanda ba su da halin yin aure su kame, hatta yughnihum Allah min fadlihi, sai Allah ya wadatar da su. Idan mutum bai da iko sai ya haƙura. Aure yanzu sai da kuɗi, sai an nemo kuɗi. Cokali kuɗi ne, ludayi kuɗi ne, sallaya kuɗi ne, gado kuɗi ne, kujera kuɗi ne, katifa kuɗi ne, zanin gado kuɗi ne, kaza kaza. Wani bawan Allah ya aurar da yansa, ya kira ni ya ce, malam, na ce ya aka yi? Ya ce wallahi duk wanda yake da ya budurwa zai aurar da ita, ina tausaya masa a rayuwar nan. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi na zo zan aurar da yata, yadda ka san zan yi hauka. Na ce Allah malam. Ya ce malam, kurin labulen ɗaki kawai na je ina neman labulen, shi ma mijin ya je kurin ya je tamfatsa mana wani gida, ya je ya nuna. Ya sa abin da ake sai a gina gida sai a nuna uwar amarya, a barka da wahala. Ya ce na je aka rinka gwada labulen nan, ana aunawa, mitoci na tafiya, ana aunawa. Ya ce da aka zo aka yi mun lissafin kuɗin labulen nan, sai na ga to wai wannan kam ni gaba ɗaya rayuwata akan wannan mijin zan ƙare ne. Ya ce akan labule in zo in kashe wajen miliyan kaza. Ya ce yanzu ba za ku nemo mana wata fatawa da za a sa namiji ya rinka yin labule ba in zai aure? Wallahi. Ya ce gado, duk inda ake sai da gado, kana taba gado, gashi ga kana taba sai a ce maka miliyan 2, miliyan 3, gado lokal fa na ƙasa ƙasa. Ya ce kujeru kuwa, inna lillahi wa inna. Ya ce kana taba kujera sai a ce ma miliyan kaza. Ya ce ya nuna wani gado, ya ce kawai sai aka ce wai miliyan 25. Ya kalli matarsa ya yi tsaki, ya ce zo mu tafi. Yanzu ba duk wanda zai aurar da budurwa fa yana ci wannan tashin hankalin. Ka zo ka kashe wannan uban kuɗi, ka ɗauka ka kai wa yaro, ya je sati ɗaya sati biyu ya kama zagin yarinya har da duka, saboda mummunan zaɓe da kuka yi. Ba a gaggawa, ku daina gaggawa, a tsaya a yi zaɓe mai kyau, mai mutunci, mai kima, mai daraja. Muna fatan Allah ya kawo lokacin da maza su za su rinka wannan ayyukan gaba ɗaya. Allah ya kawo wannan lokaci. Allah ya kashe wannan al'ada ya canja ta. In miji zai aure ki, ya je ya siyo gadonsa da katifarsa, iyi, ya siyo kujerunsa da komai ɗinsa. A Ghana haka ake yi ai. A nan ƙasar Ghana na je wa'azi wa mata irin ku, na yi ta faɗa, ina ta bayani, sai da na gama wa'azi suka ce ya malam, mu a nan fa namiji yake komai. Na ce wayyo, ban da ma mu dawo Ghana yi. A Ghana idan za ka yi aure, ƙabilunsu, mafi yawan ƙabilunsu, Namiji shi yake yin komai, shi zai sai gado, shi zai sai katifa, shi zai sai kujeru, shi zai sai kayan kicin, shi zai ba da sadaki, shi zai yi kayan aure. Amarya kawai guda za ta zo ne, tana guda tana ayyiri za ta shigo gida, an zuba mata komai. Yanzu wannan da Allah zai wulaƙanta wannan auren bayan ya kashe kuɗin, zai gaggawan saki? A'a, bai zai gaggawa, amma yanzu aka tara masa kaya, ba shi kawai zagin ki zai zagi iyayen ki, ce a kawo a kori kura ku ɗebe tsummo karan ku. Allah shirya, Allah shirya. Akwai fa kurakurai a cikin zamantakewar aure, sai dai malamai su yi ta wa'azi su yi su gaji kawai, amma lamarin ya lalace. Allah ganar da mu. Malamai suka ce wannan husnul khuluq, hali mai kyau, shine matlubun izbihi yahsulu tahassun, da shine ake samun kariya da tsaro. Shi yasa ya ce wa lihada umira bin nazari ila al makhtubati, shi yasa aka ce a kalli wacce za a nema aure. Shari'a ta ce in mutum zai auri mace ya kalle ta. Wa qad kana aqwamun la yanzuruna fil husni. Malam ya ce da yawa wasu mutane a da ba sa kallon kyawun mace, wala yaksuduna tamattu'a, su a auren su ba ma jin daɗi ne ya dame su ba, kawai su abin da ya dame su mai addini. Abin da malam yake so ya miki bayani, an yi wasu magabata na ƙwarai, su ba ma su kalli mace ma za su aure ta ko kallon ta ba su yi sam. Abu na biyu, an yi wasu magabata ba wai suna yin aure ne wai don jin daɗin da ke cikin aure ba, ba ta matuyi ne gabansu ba. Su suna so su samu abokiyar rayuwa za ta taimake su, su taimake ta, wanda za ta rufa musu asiri. Kuma daman mace mai daɗin rayuwa ita ce macen rufin asiri. Da mata ba su zauna a titi suka gagara auruwa ba. Bari ku ji wata kissa. Imamu Ahmad ibn Hanbali, ɗaya daga cikin malaman mazhaban nan guda huɗu, wata rana wani mutum ya bashi ‘ya'ya guda biyu. Ku ji wannan kissa, ku riƙe ta ba. Waye na ce? Imamu Ahmad ko Ibn Hanbal. Wani mutum uban wasu ‘yan mata ya bashi ‘yan mata guda biyu ko guda uku. Ya ce amma a cikinsu akwai makahuwa, makauniya, akwai wacce budurwa ce amma makauniya ba ta gani. Imamu Ahmad ya ce kar ku ɓata lokaci, ba sai kun yi mun bayanin sauran matan ba, kuma ba sai na je na gansu ba, a aura min wannan makauniyar, ita nake so. Ba za ku ce Allahu Akbar ba ko? Yanzu waɗannan mazan masu irin wannan tunanin, ai kun ga masu ikhlasi. Yace a bashi makauniyar. Wannan fa sunansa Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda wannan ɗabi'ar shine malamai masu wa'azi ya kamata su yi ƙoƙari su raya shi a cikin mutane a yau. A daina zuwa in ana aure a mai da hankali akan kwaɗayin duniya da sha'awa kawai da halittar mace. A nemi mai mutunci, matar rufin asiri da za ta kula maka da 'ya'yanka da tarbiyyarsu, shi ya fi maka alheri. Kuma abin mamaki malama, duk wata mace, duk mace mace ne. Haka annabi ya faɗa hadisi, ya ce fa inna fiha ma fiha, abin da ke tattare da wancan shi yake tare da wannan. Ya ce a bashi makauniyar. Haka aka yi wa makauniya aure, aka kai ta gidan Imamu Ahmad. Allah ya mutunta ta. Yanzu mu yanzu in yarinya makauniya ne, ya ake karewa da ita? Sai fa a yi ta neman makaho a gari, wai sai shi za a hada su. Wani irin tunani ne wannan? Dan Allah ba kamata yi mai gani ya auri makauniya ya taimaka mata ba? Wani irin tunani muke da shi, wai idan mutum yana da larura a cikin mu, wai a rasa mai taimakonsa? Wata gurguwa ce ta ce, malam kaga ba abin da na rasa, amma Allah ya jarabe ni dan ciwon nan da ake na polio, Allah ya sa polio ya kama mun kafata na zama gurguwa. Yanzu gashi nan duk ƙawaye na wanda ba su kai ni ba duk sun yi aure.
Da an zo an gani ina cangal cangal, ba wanda zai aure ni. Yanzu wannan al'umma abin da take daidai ne? Kawai don mace ta zama gurguwa ba za a aure ta ba? Ta saba wa Allah ne? Dan mace ta zama makahuwa ba za a aure ta ba? Dan mace ta zama musakiya mai larura ba za ta auru ba? To ba ma wannan ba malama, wallahi yau ko ciwon sakila budurwa take da shi, da ƙyar take auruwa. Sikila kawai. Duk wanda ya zo daga makota, saboda rashin mutunci za ce ba ta da lafiya, sakila ne da ita, kar ka ƙara zuwa, an kore shi. A wannan wayan tawa ban san adadin lambobin yara 'yan mata masu ciwon sakila da yawa da suke ta neman a yi musu addu'a in Allah ya kawo wani a aura musu ba. Wallahi. Suka ce wai malam, wai ba kwa wa'azi ne akan taimako akan aure? Na yadda za a yi tunanin larura, ciwo yau da gobe, matsaloli, amma waɗanda suke da hali a cikinmu ba za su yi jihadi ba? Ba za ka yi aure don taimako ba? Saboda Allah, yanzu in mace tana larura ba wanda zai taimake ta? Da zarar yarinya an haife ta ta zama makauniya, shikenan sai dai ta kama bara, a ba ta sanda ta kama bara, shikenan ba wani mai aurenta. Makafin guda nawa ne a gari da za su aure ta? Kuma yanzu daidai ne a haɗa makaho da makauniya? Ba tausayi a ciki wallahi. To wannan halinmu ne. To ba ma wannan kaɗai ba, duk lokacin da mace mijinta ya mutu ya batta da tarin 'ya'ya, za ta daɗe bata auri ba a cikin wannan al'umma. Me yake faruwa? Wu 'ya'ya ne da ita, ana gudunta saboda tana da 'ya'ya. Ba taimako a cikin al'umma, ba jin ƙai, ba agaji. Ka kaddara yarka ce mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya, kana kabari, ba za ka so ne aure ta ya rufa mata asiri ba? Duk bazawarar da aurenta ya mutu, in tana da 'ya'ya ko tana da jariri ko ta fito zance, kika kuskura kika fito zance, wani ɗa mai rarrafe ya biyo ki yana mama mama, to bazawarar nan ba zai ƙara dawowa ba, ya yi gaba. Kin san laifinta? Ya ganta da yaro tana da goyo. Wannan fa shine rayuwar da al'umma ake ciki. Ba tausayi, ba jin ƙai. In mace mai jego ne, ko da ta cancanta ta yi auren, in dai da jego, sai dai ta gama jegonta ta wullar da ɗan nan kafin ta samu miji mai aure. Aibu ne ma wai ake gani, wai da jego ka aure ta. Duka wannan mummunan tunani ne da ya kamata mu gyara shi. Wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata mu zama masu jin ƙai, masu tausayi, masu auren tausayi, aure na jin ƙai, aure na taimako. Kuma bari in gaya muku wani abu guda, abinda bincike tabbata mana yanzu, da wahala mace idan za ta auri namiji wai ta rinka tambayan wai yana da kyau. Wallahi mata ba sa yi galiban. Wallahi wata ko kamar da tambaya, a'a dogo ne malam, a'a gajere ne, a'a fari ne, a'a baki ne, a'a mai kiba ne, bai da kiba, a'a mai kaza ne, mai sifar kaza ne, ba sa yi. Kawai yanzu mata abin da suke buƙata a ba su namijin da zai rufa musu asiri kawai. Matan yanzu sun fi mu tsoron Allah da gaskiya akan abin da ya shafi harkar neman aure. Hajiya, ba ma kin rantse ba, ni fa da gaske nake faɗa abin da nake faɗa, ba da wasa nake faɗa ba, haka abin yake yi. Kowa ya sani. Ba wata mace, da wahala wai mace wai za ta zo aure wai tana zaɓe, sai ta zaɓi mai sifar kaza mai kawa. In kin ga ana zaɓe to namiji ne. A bani fara, a bani doguwa, yar siririya, mai ɗan kama kaza, mai dogon hanci, mai manya-manyan idanu, mai siraran in yatsu, mai kaza kaza, kuma ta zama kamar tumatir haskenta, wane ne wane ne, in an zo magana kala. Idan shi kuma ka dube shi yanda kika san yawo aka tofar aka haife shi, shi fa bai da fasali.
Ka gan shi baki giri, wata ta ce gashi nan baki kirin ɗan dumurmur gajere ga gajarta ko magi Allah ya sauwaƙe. Amma wai shi zai yi aure yana shimfiɗa sharuɗa. Mai baki kala kaza, shi kuma bakin sai da ka san bakin mahauta a wangali haka. Maza ku ji tsoron Allah a lokacin da kake shimfiɗa wannan sharuɗan, kai kuma ya kake? Kai ya kake? Ku nemi masu addini sai ku huta. Da haka Imam Ahmad ya buga mana kyakkyawan misali akan wannan ɗabi'a. Sannan abu na gaba akwai khiffatul mahari. Ana so a samu ƙarancin sadaki. Ƙarancin me? Ƙarancin sadaki. Sadakin ya zama kar ya zama mai yawa da zai cutar da miji, ya tsananta masa. Manzo Allah yana cewa mafi alheri na auren rakin ku da albarka shine auren da yake sadakinsa bayi da yawa. Sannan shi sadaki jama'a, iya matsayin mace iya sadakinta, haka yake. Ƙwarai kuwa sadaki ba daidai ba ne wai kowace yarinya da kowace wai sadakinsu ɗaya, a'a. Sai a duba nauyinta da matsayinta. A'a, wannan fa ta yi ilimi, ta yi karatu, ta ma haddace alƙur'ani, wannan a'a ta yi makarantar boko, ta yi kaza, tana da matsayi kaza, ta yi kaza, wanda take da daraja a cikin mutane, to sadakinta ya fi daraja. Yar uwa kuma gata gata nan an gama tsalle-tsalle da yawace-yawace da tsince-tsincen kashin shanu da bin mahauta da tsince-tsincen waye, an zo za a aure ita kusa sadakinta ya za a haɗa ta da yar islamiyya mai zuwa karatu? Ai ba zai yiwu ba, ai ba daidai ba ne. Ta gama yawo tana bin maza a unguwa, kowa ya santa kaza kaza, an zo za a aurenta, ya za ki haɗa ta da yarinya ustaziya mai zuwa islamiyya, ta je boko ta dawo, ta tafi makarantar islamiyya, tana da ilimi, tana da wayewa, ga ilimin zamani, ga ilimin addini, ga mutuncin iyaye, ga komai da sauransu. Yaya za a haɗa sadakinta da waccan yarinyar? Ba daidai ba ne. Kenan wannan yana so ya nuna mana cewa duk wacce take so sadakinta ya daraja, to ta ƙara wa kanta matsayi. Ki kare mutuncin kanki, ki kare darajar kanki, kar ki bari namiji ya keta miki mutunci kowaye shi. An zo zance yana ta taba ki akan me? Haram wallahi. An zo zance hira yana matsowa kusa da ke, bai aure ki ba, in ya je ya gama tattaba ki kuma ya ga wacce tafi ki fa ya gudu. Kullum ya sa kina ta tura masa hotuna, wata ma hatsiraici take ta tura saboda ba ta da wayo, gajaci. Ya je ya kin tuttura mai hotuna, abokanansa sun sa bluetooth sun ɗauke hotunanki, sai ki ga hotunanki a social media ana yaɗawa. Namijin wannan zamani bai da garanti. Sai kin gama tura masa hotunan ya ce ya fasa auren, ki ce a dawo miki da hotunan ki. Ta ya za a dawo da su bayan sun riga sun fita? Ai ba kati kika ba shi ba, waya kika tura. In kin goge ma ya riga ya gama ɗauke su. Kuskuren da kuke yana da yawa. Ki saki jiki, namiji ya ta abubuwa da ke, ya taɓata lokacinki, ayi ayi ya fito ya ƙi fitowa, daga baya kawai sai dai ki je aure. Wallahi wata yarinya kira na ta yi tana kuka za ta mutu. Na ce yi haƙuri. Ta ce malam, mutumin nan ya zaunar da ni ya hana ni aure, na yi ta jiransa, samari suna zuwa ina ta koransu, iyayena suke ta zagi na, na faɗa da ubana saboda shi, na faɗa da uwata saboda shi, na kashe lokacina saboda shi. Malam, har na je na kama aiki, na zo na yi aiki, ina sayan mota, na sayi mota, ya zo mota ta ta zama motarsa, kullum da mota ta yake mu'amala, kuma ya je shanye man, kuma in zuba mai kuɗin mai, na gama wahala. Wai duk wai yana ta shiri, wai ina jiransa. Irin yan matan nan masu jiran samari. Sai na yi karatu a kanku a wannan shekara, yan mata masu zaman jiran samari a aure. Ta ce kawai wai sai na ji labari wai an ɗaura masa aure. Na ce what? Yar boko ce dama. Ta ce what? Wai me take ji haka? Ƙawayenta suka ce wallahi shi ne. Sai ga hotonsa ya ci uban angwanci da amarci, yana mata dariya, ha ita ma tana masa dariya. Ta ce yanzu wane ne wannan? Aka ce wallahi shi ne. Wallahi faɗuwa ta yi. Allah ya taimake ta ma tana da lamba ta bugo. Ta ce ita kawai dan Allah in gaya mata ya za ta yi. Na ce ba abin da zan gaya miki illa in ce miki ke kika yi wa kanki kuskure, ke kika cuci kanki. Namijin wannan zamani lallabawa ake yi.
Yaya za ki zauna wajen shekara 9 kina jiran mutum? Ya gama haɗa kuɗin aurensa, ashe wata yake nema. Don Allah ku gyara, a sauƙaƙa. Sa'id bin al-Musayyib ya aurar da ‘yarsa bidirhamaini. Ai an san darajar Sa'id bin al-Musayyib ko? To yayi wa ‘yarsa aure da dirhami guda biyu. Umar Ibn al-Khattab yake cewa la tughalu fi muhurin nisa'i, ku daina tsada a cikin sadakin mata, ku daina tsada. Kamar yadda shari'a ta ce kada iyayen mata su tsananta sadakin matan 'ya'yansu, su tsananta sadakin 'ya'yansu mata, to kuma shi ma namiji bayi da hakkin idan mace ta zo da dukiyarta ko kuma mace tana da kuɗi tana sana'a ya rinka tambayar dukiyarta, bai halatta ba. Kin san akwai namijin da in ka zo da dukiyarka ko kana dukiya sai ya mallake, bai halatta ba. Ko aurenta ka zo yi kana wai bincikan wai tana da kuɗi nawa kika mallaka, malamai sun yi magana akan haka. Imamu Sufyanu Sauri ya ce idza tazawwaja ar-rajulu, idan namiji ya auri mace, wa qala, kuma ya tambaya, ayyu shay'in lil mar'ati, me ta mallaka na dukiya, fa'alam annahu lissun, to ka sani wannan dan fashi ne. In ji wa? In ji Sufyanu Sauri. Kenan ba ruwanka da kuɗin da matarka ta mallaka. Shi yadda matanka dole ne a kanka ko da 'yar shugaban ƙasa ce. Ɗaukar nauyin matarka in ita tafi kowa ƙarfin kasuwanci a garinku, dole ne ka ɗau nauyinta ka taimaka mata. Wannan ɗabi'ar da maza suke yi yanzu, idan kina aikin gwamnati a ce wai za a raba 50-50, ke ki je ki kula da biyan kuɗin makaranta da cefane, shi kuma zai rinka kawo masara, ya kawo dawa, ya kawo gero. A'a, wannan shekarar ke za ki biya kuɗin haya, shi kuma shi zai biya kuɗin makaranta. Namiji ya zo ya ɗora miki cewa wai saboda kina sana'a wai ya daina ɗaukan nauyin gidansa, wannan haram ne, son zuciya ne. Wannan karatun ina ma a maza nake wa karatun nan. A kai musu shi tafsirin dare ko? To bari zan ga dabarar da za a yi a buga musu shi a can. Wannan matsala ta cin kuɗin mace, idan mace tana sana'a miji ya cinye mata kuɗi, ya zama ruwan dare. Wata fa unguwa ta je, wani yayanta daga Abuja ya zo, ta je ta gaishe shi. In san duk wacce take da yaya yana wani gari mai dama, sai ce to ni fa zan je gaida wane. Ta je gaishe shi, ya dan dunkulo yar dubu kaza mai dan nauyi haka a cikin ambulan ya bata. Yana zuwa ta ce wa mijin, ai ka gama abu kaza ba ne. Ce a wani Allah saka da alkhairi. Ya ce miƙo su. Ta ce tun da ya karɓi kuɗin nan ban sake jin ɗuriyarsa ba. In ba sa'a ba na rantse da Allah gidan kishiyarki zai je ya ta siyo mata kajin bakin titi su cinye kuɗin. Ba laifi a taimaka masa. Wata ce kullum idan na zo kayan jaurana sai ya ce wance ba 3,500. Ta ce to yaushe za ka biya? Ya ce rubuta. Bayan sati biyu da Allah zan samu 5,000 ne? Saboda ya lura kina sana'a kina samun kuɗi. Yaushe za ka biya ni? Rubuta. Ƙarshen wata wallahi wance ban samu na biya albashi na ba, albashi ba a biya mu ba, da Allah zan samu 10,000? Ni fa wallahi kuɗin nan sun fara yawa. Na ce miki rubuta. Ta rubuta, bashi ya taru. Na rantse da Allah duk ranar da ta buɗe baki ta tambaye shi bashin nan sai haka. Aikin banza, matan ƙarshen zamani, matan ƙarshen zamani marasa kunya.
Kina tambayar mijinki ba girmamawa ba mutuntawa, ni za ki rena hankali, kina tambaya na, kina ta yawan magana. To shikenan, daman auren ba dan Allah kika yi ba, aure ne ba dan soyayya ba. Shikenan, dan akan kuɗin ki za ki zo ki ta damuna, ki takura mu. To nawa ne ma kuɗin naki? Faɗa sai in baki kuɗin ki kuma in baki takarda. A'a, ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ta tuno aurenta, kin ga shikenan ya ci kuɗi sun tafi. Jama'a, haka suke ko ba haka suke ba? Yanzu wannan daidai ne? Allah ya ba su ikon gyarawa. Don haka in kin samu 'yan kuɗinki, ku ta yi, ana taimakon gida, ana taimakawa, amma dai ki bi a hankali. Ni ba ban ce ki ba miji kuɗi ba, ku ba fahimce ni, ina muku bayanin haƙiƙanin yanda ake ciki ne. Kuma zalunci ne namiji matarsa ta samu gindin kafuwa da ƙafarta ya cinye mata kuɗinta, wannan zalunci ne. Wata kuɗin gadon ta cinye mata, kuɗin gado, uban ta bar mata gida, uban ta bar mata shago, ya je isayar da su kuma ya mata kishiya da kuɗin. Kawai sai a yi shiru. Da kai nake, in kai ma haka kake, da kai nake. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman afuwar Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.